Abubuwa na jin daɗi irin su cin nama, irin su kifi, irin su tsuntsaye, irin su zabi, irin su wane ne, duka dalilin aure ake samun su. Wani ya nuna kenan gaba ɗaya aure arziki ne. To me yasa ya zamanto wahala a cikin wannan al'umma? To su ne za mu ambaci wasu hanyoyi da musulunci yake ganin idan an bi su za a sauƙaƙa yin aure, ta yadda kuma in ya sauƙaƙa duk mutane suka yi shi da waɗancan manufofin, to ƙasa za ta wadata da arziki, kuma za a samu ayyukan yi, kuma arziki zai bunƙasa, sannan kuma ayyukan fasadi za su mutu. Daga cikin abin da malamai suka ambata shine suka ce adamul mughalat fi talabati, wato da uwa da uba da ita kanta wacce za a aura, dukkansu kada su samu zurfafawa cikin abubuwan da ake so a yi na aure. Kun san yanzu idan kun lura an zurfafa abubuwan da ake nema a cikin aure sun yi yawa. To na farko, idan al'umma tana son auren ta ya sauƙi, to dukkan waɗancan taklifat mutallabat da ake ta nema ya zamanto an babu su, an sauƙaƙa su ta yadda mai ƙaramin ƙarfi zai samu ya yi, wanda yake da wadata shi ma zai samu ya yi. Za mu ambata muku wasu abubuwa waɗanda suke a ƙarƙashin waɗannan ana zurfafawa, shi yasa auren ya gagara. Amma shi musulunci yana son kada a zurfafa. Daga ciki abu na biyu shine suka ce akwai al'itidalu fi tajhizil manzil. Hatta masu gidajen haya su ma suna da contribution ɗin da za su bayar wajen sauƙaƙa aure, saboda wasu gidajen suna da tsada ta yadda za a yi ma idan ka samu matar, kuɗin hayan gida ma kawai ya ishe ka. To shi ma ana kallon wani abu ne wanda yake ɗaya daga cikin abin da in an sauƙaƙa shi to al'umma za ta samu sauƙin yin aure. Sannan suka ce na ukunsa shine a samu attafahum bainal a'ilataini, a samu fahimta a tsakanin iyalan da za su yi aure, wato gidan uban miji da gidan uban mata, su samu fahimtar juna cewa 'ya'yan nan 'ya'yanmu ne, ni zan aurar maka da 'yata ne ma ɗanka, kai ɗanka ne zai aura, da ni da kai ya kamata mu zauna ta yaya za a yi mu samu sauƙi, kai ɗanka ya samu sauƙi, ɓangaren iyalanka su samu sauƙi, ni in samu sauƙin sauƙaƙa wasu abubuwa. Ina ga kamar ba kwa gane abin da muke nufi, domin waɗannan suna daga cikin abin da za su iya kawo sauƙi. Misali, uban yarinya zai iya cewa to ni ma dai ba wani abin nan nake da shi ba, duk abin da ya sauwaƙa muku kawai a yi, buƙatar mu shine su zauna lafiya kuma su ba da zuriya ta gari. Kai ma uban yaro haka ya kamata ka zamanto, a samu fahimtar juna a tsakani ta yadda za a samu sauƙaƙa al'amura. To amma wani lokaci abin takaici sai ka ga cewa wato kamar uwarka ne ma take ƙara buɗa maka asiri, ta tona maka asiri, ko yarka, duk ɗan abin da kai na kayan aure sai a tara mata, wannan ta zo ta gani, wannan ta zo ta gani, wannan ta zo ta gani. Yarka kuma kafin a zo abin da take tunani shine ka saka wani turmin zani da bai kamata ka saka shi ba, wai za ka kunyata su, don haka cire wannan sai ka je ka siyo mai tsada. Kaga yanzu yarka ce ko uwarka ta jawo maka wahala. Haka ne ko ba haka ba ne? To ba ga irin matsalar ba.